Taimake mu. Abu na gaba, lokacin ya tafi, jiya wani babban malami, Allah ya saka masa da alkhairi, ya kira ni, ya ce ana ta yada wata fatawatawa wacce take da kuskure. To abin da nake so in faɗi da farko shine, ni fa za a iya mun tambaya na amsa da kuskure saboda rashin sani, saboda jahilci. Za a iya mun tambayan amsa da kuskure saboda sabqul lisan, me ake cewa, suɓucewan halshi. Za a iya mun tambaya na amsa da kuskure saboda ban ta'ammulin tambayan ba, ban fahimci tambayan da aka yi ba. Saboda haka ba wai duk abin da muka faɗa shine dole daidai ba. Zai yi a mun tambaya na amsa saboda tambaya za ta zo haka kai tsaye lokaci ɗaya, zai yi wajen amsa ka amsa da abin da ba haka bane. Don haka da Allah ‘yan uwa, kada a riƙa ɗaukan wannan wani abu wanda yake in an yi fatawa kaman a alƙaulul fasl ne. Ba haka bane. A tambayar an ce an yi ta akan mutumin da ya yi sallama kafin liman. Na ba da amsa da cewan sallarsa ba ta yi ba, amma wannan amsar haka take idan da gangar ne ya yi. Ina fatan mun fahimta. Idan da gangar mutum ya yi sallama kafin liman, to sallarsa ta ɓaci. To ban san shin an tambaye ni da gangar ne, idan ban san tambayan ba. An tambaye ni akan wanda ya yi da gangar ne, ko ko an yi itlaƙi ne kawai, ko ko an tambaya akan wanda ya yi da kuskure ne, ni kuma na bada amsa akan wanda ya yi da gangar. To ban tuna ba, tunda ban tuna yaushe aka yi tambaya, amma wanda ya gaya min ɗin fiƙa ne, watan amintacce ne. Na tabbatar in ya sai da ya ji sannan ya sanar da ni ɗin. To idan akan kuskure ne, lalle mutumin da ya sallama kafin liman da gangar da kuskure ba zai zama sallansa ta lalace ba, wannan bayyanannen abu ne. Amma idan da gangar ne, to shine abin da nake nufi a lokacin da nace ya sake sallah, ina nufin wanda ya yi da gangar. Wallahu a'lam. Amin ya rabbi. To za mu karanta ko da babi ɗaya a cikin karatunmu insha Allah.